محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
Amma ba'd, yau muna ranar Litinin 18 ga watan Safar 1443 Hijiriya, kuma yau 27 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine zamanmu na uku a karatun da muke yi na littafin Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna a cikin Sahihul Bukhari. Karatun da muka fara gabatar da shi a muƙaddima mai tarin yawa ta bayanin Bukhari da littafinsa. Yau kuma Allah subhanahu wataala ya kaddara mana za mu shiga karatu na uku a ta'aliki akan hadisan a wannan masallaci na Mazab da ke ƙofar ruwa, layin da ke kallon kasuwar Ɗantata ta ƙarshen titin Northwest, kusa da barikin sojoji na Bukavu a cikin birnin Kano a nan arewa maso yammacin Najeriya. Mun karanta hadisi na farko, hadisin aran gama Sayyidina Umar da wani Bayahude game da ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum da amsar da Sayyidina Umar ya bayar. Mun shiga hadisi na biyu, hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa yake cewa sami'a Umar al-Ghad hina baya al-muslimuna Aba Bakrin. Ya ji Sayyidina Umar wa kashe garin da mutane suka yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a, wastawa ala minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a lokacin da Sayyidina Abubakar ya daidaita akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To a nan Sayyidina Umar ya riga Sayyidina Abubakar hawa kan mimbarin, ko kuma ya riga shi magana. Tashahhada qabla Abi Bakrin, sai maza yayi addu'ar buɗe magana wacce a ciki ta ƙunshi ƙara ikirarin cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To sai Sayyidina Umar ya fara da wannan a matsayin zai gabatar da Sayyidina Abubakar. Faƙala, sai ya ce amma ba'adu, bayan haka, inna Allaha ay fakhtara Allahu li rasulihi alladhi indahu ala alladhi indakum. Ku sani Allah ya zaɓarwa, ko kuma fakhtara Allahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa wa manzansa sallallahu alaihi wasallam alladhi indahu, abin da yake wajensa na sakamakon aiki, na sakamakon aikin da ya yi na ada'ul amana wa nasihatul umma wal jihadu fillahi haqqal jihad hatta atahul yaqin. To wannan ladan da Allah zai bashi, ai dama yana wajen Allah, ba a sako da manzo Allah shi ba. To Allah ya zaɓa masa ya je game da wannan ladan da kuma karama, domin Allah ya nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniya, amma haƙiƙanin soyayyar sai ma an je lahira. A nan ne Allah zai gwada wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa na haƙiƙa. A nan kawai gwaji ne don mu gane waye Allah, mu gane waye manzon Allah sallallahu alaihi, amma haƙiƙanin matsayin na yankan shakku sai an koma ga Allah. To sai Allah ya zaɓi manzon Allah ya tafi zuwa ga wannan matsayin nasa. Shi ne abin da Sayyidina Umar yake faɗa. Alal ladhi indakum, Allah ya fifita masa wannan abin wurin nasa fiye da abin da yake gurin ku. Me yake wajen ku? Wahala.
Ka tashi in kai lafiya lautu, wani naka ba lafiya. Ka tashi wani ya yi imani da saƙonka, wani bai imani ba. Ka tashi kana kallon wasu a cikin yanayin da kai za ka so a ce ba a wannan yanayin suke ba, amma ikon a hannun Allah yake. Da haka rayuwar duniya babu abin da ke cikinta sai wahala. Shi yasa manzo Allah sallama Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ‘yan aljanna suna faɗa in sun shiga aljanna, la yamassuna fiha nasabun, a cikin aljanna gaba ɗaya babu wahala a ciki da za ta shafe mu, wala yamassuna fiha lughub. To annasabu huwa alladhi 'inda an-nas, amma alladhi 'inda Allah tabaraka wa ta'ala fa huwa ath-thawab wal karama, kama qala al-hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Sai na Umar ce fakhtara Allah li rasulihi alladhi indahu ala alladhi indakum. Wannan lafazin fakhtara Allah li nabiyhi alladhi indahu ala alladhi indakum ɗin nan khulasa ce ta cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad mat. Khulasa kenan. To amma saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutunta janibinsa, an san mutuwar yayi, amma hatta in za a faɗi mutuwar sai a saya a faɗa da wani yanayi na ban girman da ya fifici yadda ake faɗan mutuwar ragowar mutane. Shi yasa wasu 'yan zafin kai sai ka ji suna cewa, ka ji don Allah, wai ba za a ce annabi ya mutu ba, to bai mutum ba? Eh, ya mutu. Idan wanda ya saya mutuwar yana nufin manzo Allah bai mutu ba, to yayi kuskure. Amma kai kuma wa ya ce maka dole sai ka ce ya mutu sannan za a gane ya mutu? Baka da wata kalmar ne bayan ya mutu? Misali za ka ce manzo Allah ya koma ga Allah, amma ba wai ka inkarin cewa an zare ransa yanzu ba zai dawo ya yi sallah irin tamu, ya shiga gida ya ga iyalansa, ya zo wajen yaƙi, ya tafi wajen da'awa. Manzo Allah yanzu duk baya wannan. Dalili ko saboda dama Allah ya halicce shi ne tsakanin gangar jiki da ruhi. To kuma Allah ya zara ruhin, kuma an haƙa rami a Madina an binne shi. Wannan ya tabbatar da cewa ba mala'ika ba ne shi, ba Allah ba ne shi, ɗan adam ne shi ta fuskar halitta, amma kuma yana da matsayin da ba ɗan adam ɗin da yake da shi. To shine sai na Umar a nan ya buga mana kyakkyawan misali, ya ce fakhtara Allahu li rasulihi alladhi indahu ala alladhi indakum, kinaya ce an anna rasul sallama mat. Ko da larabcin ana cewa intaqala ila rafiqil a'la, bi ma'ana mata. Ana cewa tufiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana mata. Ana cewa mata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam din. Amma da mutum zai ce manzon Allah ya mutu, yana ƙoƙari a ransa ya nuna to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai yake da kowa ta fuskar daraja, don haka ba za a ɓoye masa lafazin ba, to wannan yana da matsala a babin ƙaunarsa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma da za ka tsinci kanka a gari wanda a garin suna da al'ada ta cewa idan mutumin kirki ya mutu to akwai yadda suke bayanin mutuwar tasa a gane, in kishiyarsa ya mutu ma haka akwai. To bai halatta ka faɗi manzon Allah sama a yadda ba za a fahimci shi ya fi kowa kirki ba. Misali, na sha maimaitawa, akwai garuruwan da garin Hausa ne, akwai Hausawa a garin, amma in ka ce wane ya mutu za a zaci ba musulmi ba ne, saboda akwai wanda ba musulmai ba da suke rayuwa da su a garin. Sai dai in musulmi ne ka ce ya rasu. To da haka da za ka je wannan garin ka ce musu manzon Allah ya mutu, sai su ta kallon ka, taya za ka ce manzon Allah ya mutu? Ba wai dan suna inkarin mutuwar ba, sai dan ba haka aka saba ba. Ko yaƙi aka yi tsakanin musulmai da arna, sai a ce ai arna nawa ne suka mutu, musulmai nawa ne suka rasu. Ka gane? To da haka to in ka tashi in zaka ba da labari sai ka gane yadda ɗabi'an mutanen garin suke. In ka ce ya mutu to ba za su fahimce ka yadda kake so su fahimce ka ba, sai ka ce ya rasu kamar yadda suke faɗa. A idan su sun saba girmama manzo Allah sama, suke ce manzo Allah sama ya koma zuwa ga Allah, in dai ba suna da aqidar cewa ba zai mutu ba, to wannan kuma man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, sai na Abubakar ma ya faɗa, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Sai na Umar ce wa hadha alkitabu alladhi hada Allah bihi Rasulakum wa hadha alkitabu. To kun ga wannan littafin, allazi hada Allahu bihi rasulakum, shine wanda Allah ya shiryar da manzanku da shi. Me yake nufi kenan? Annabtar manzan Allah sassa a ina ta tabbata? A ina manzan Allah ya gane shi annabi ne? Wasiƙa aka aiko mai? Eh, a cikin Ƙur'anin aka gaya masa, ko ba haka ba ne? Yasin wal Qur'anul Hakim, sai aka ce me? Innaka laminal mursalin. Fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir. To kaga kenan manzala sallama da kansa ya gane saƙon ne ta hanyar Ƙur'ani. A nan ya gane ya sallah, a nan ya gane ya azumi, a nan ya gane ma ya tashi ya kira al'umma zuwa ga alkhairi, a nan aka yi mai bayanin wuta, a nan aka yi mai bayanin aljanna, a nan aka gaya mai sifofin 'yan wuta, a nan aka gaya mai sifofin 'yan aljanna, a nan aka koyar da shi tsoron Allah, a nan aka koyar da shi tsarin gudanarwa, a nan aka ƙara gaya masa matsayinsa da darajarsa. Kuma shi ma da ya zo sai ya ce mu koma ga ƙur'anin. To fa hadhal kitabu alladhi hada Allahu bihi rasulakum, da shi ɗin Allah ya shiryar da manzanku. To yanzu manzon Allah sallama Allah ya zaɓan masa ya koma gare shi domin ya je ya tarar da ladansa, amma ƙur'anin kuma yana nan Allah ya ban mana shi. Sai na Umar ya ce fa khudhu bihi. Waye shugaban masu shiriya? Annabi Muhammad sallallahu. Da me ya samu shiriya? Da Qur'ani. Qur'anin yana nan ko baya nan? To fa khudhu bihi tahtadu, kuma ku yi riko da Qur'anin za ku samu shiriya. Shi yasa duk wanda ya zo maka da wata magana wacce ta ci karo da abin da yake cikin Qur'ani ƙarara, to wannan magana bata ce ba shiriya ba. Ta Qur'ani ita ce shiriya. Fa khudhu bihi tahtadu. Alkitabu sai ce wa inna ma hadallahu bihi rasulahu, ku sani cewa da alƙur'anin Allah ya shiryar da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To a nan abin da Sayyidina Umar yake so ya gaya mana shine duk inda ka kai ga san alkhairi to sai ka bi tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Shi kuma tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi sallama yana nan tsakanin alqur'ani da kuma sharhin da shi manzan Allah sallallahu alaihi sallama yayi wa alqur'ani. Wa ala zalik, ka wannan hadisin yana nuna mana kenan da me za mu riko, da alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Kuma dama Bukhari ya ce kitabu li'tisami bil kitabi was sunna. Kaga ashe wannan hadisin kenan yana yi wa wannan tarjamar da Imam al-Bukhari yana mata hidima. An fahimta ko? Saboda haka sai mu fahimci haka, ba wani dogon sharhi da za mu yi, mun gane abin da Imam al-Bukhari yake nufi. Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce haddasana Yahya ibn Bukair a cikin isnadin kenan. Yahya ibn Bukair ana danganta shi zuwa ga kakansa ne, amma sunansa Yahya ibn Abdullah ibn Bukair al-Qurashi Abu Zakariya al-Makhzumi maulahum ash-Shami al-Misri. Allah ya ji kansa da rahama. Yana cikin malaman Bukhari kuma yana cikin almajiran Imam Malik, ya rawaici Muwatta daga Imam Malik. Allah ya ji kanshi da rahama, kuma malami ne amintacce, fiƙa ne, duk da cewa a wasu daga cikin malamai sun ɗanyi magana akan ingancin ruwayarsa daga waɗansu wuraren, kamar Imam Nasa'i ya da'afa shi, ya ce masa laisa bi thiqa. Imam Ad-Daraqutni Allah ya ji kansa da rahama ya ce ma indi bihi ba'as, ba shi da laifi da za a iya ruwaya a wajensa, amma dai jumlatul kalam fihi kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, ya ce in dai yayo ruwaya daga Al-Layth Ibn Sa'ad to ruwayarsa ba ta da matsala, amma in yayi ruwaya daga Malik to akwai 'yar matsala kaɗan.
Wannan shine abin da Imamu Al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa. To a Yahya ibn Bukair ba ma shi kadai ba ne ba yake da abin da aka ce a kansa game da riwaya, kuma Bukhari ya yi riwaya a wajen su. To amma irin wa'annan da suke da alheri kuma suke da 'yar matsala, mun karanta a cikin ƙa'idojin Bukhari na ruwaya, za ga to Bukhari yana taka tsantsan kuma yana zaɓar hadisansu waɗanda babu shakka da kokonto a kai. Kuma wannan shi yasa Imam Bukhari idan dai har riwayar ta zama a wajen mutumin da aka ɗan taɓa zungurarsa ne, to baya dogara da ruwayarsa kawai, sai ya tabbatar da cewa akwai mutaba'a wacce take za ta kore wannan shakkar. Shi yasa ma har wasu suke ganin cewa Bukhari baya ruwaya a wajen marawaici sai ya tabbatar da an taya shi ruwayar ta wani ɓangaren, kamar yadda Hakim Abu Ahmad ya karkata zuwa gare shi cewa al-Ithnainiya yana cikin sani sahibai as-sahih. To kuma a nan zaka ga ruwayar Yahya ibn Bukair din an wa ya rawaito? An Layth ibn Sa'ad ibn Abdurrahman Abu al-Harith al-Fahmi al-Misri, Allah ya ji kansa da rahama. Mutumin Malik ibn Anas abokinsa ne kuma babban malami ne, wanda har ma Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa shi a ganinsa ma ilimin da Laisi yake da shi Malik ba shi da shi, kawai dai almajiransa ne suka tuzarta shi. Domin duk iliminka in baka samu almajirai masu zuciya da za su rawaito iliminka ba, to sai kaga ilimin naka ya zama ya tashi a tutar babu, sai kaga ilimin naka ya tashi a tutar babu, ya zanto a kamar babu shi. Wannan magana Imam Shafi'i ce. Imam Darimi yake cewa qultu li Yahya ibn Ma'in fallaysa ahabbu ilayka aw Yahya ibn Ayyub? Qala laysa ahabbu ilayya wa Yahya thiqa. Qultu fallaysa kayfa hadithu an Nafi? Qala salihun thiqa. Lays ya riga Malik rasuwa, ya rasu shekara ta 175, kuma an haife shekara ta 94 ko da uku. Wasu sun ce ya girma Malik a shekara haihuwa da shekara ɗaya. Ya rasu shekara ta Malik ya rasu 179, shi kuma ya rasu 175, shi Lais kenan. An Uqail ibn Khalid ibn Aqil al-Aili, Abu Khalid al-Qurashi al-Amawi, maula al-Amawi maulahum. Ya rayu a Madina, sannan ya koma Sham, sannan ya koma Misra. Ya rasu shekara ta 141, shi ma sika ne cikin rijalul jama'a. Uqail, duk kutubus sitta in ka ga marawaici to da wannan sunan to Aqil ne ba Uqail ba. Wannan ne kadai yake Uqail, kuma sunan kakansa Aqil. Da haka kaka ce Aqil ibn Aqil ibn Khalid ibn Aqil, sai dai ka ce me? Uqailu ibn Khalid ibn Aqil. Ga tsarik ɗin can ba shi ya je ya ɗauko. Aqil, Uqail ibn Khalid ibn Aqil al-Aili, Allah ya ji kansa da rahama. An ibn Shihab, shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Zuhrah ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi, Abu Bakr az-Zuhri al-Madani al-Hijazi rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi wanda ya tara sunnar manzala sallama kafin wani ya riga shi, kamar da Imam Suyuti ya faɗa a awwalu jami'il hadisi wal asar Ibn Shihab amiran lahu Umar. Farkon wanda ya fara har hada hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tattara su a guri ɗaya Ibn Shihab az-Zuhri ne, wanda Umar ibn al-Khattab ne ya umarce shi da ya haɗa kuma ya tattara su a wuri guda. Imam Zuhri, Allah ya ji kansa da rama, an haife shi shekara ta 50 ko ta 51 ko ta 58 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rasu shekara ta 123 ko da huɗu ko da biyar bayan hijira. Qala akhbarani Anas ibn Malik, Anas ibn Malik ibn Nadar ibn Damdam ibn Zaid ibn Haram Ibn Jundub ibn Amir ibn Ghanam ibn Adi ibn Najjar al-Ansari an-Najjari Abu Hamzah al-Madani nazil al-Basra, sahib Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa khadimuhu, wanda ake masa laƙabi da Dhul Udhunaini. Mahaifiyarsa ita ce Ummu Sulaim bintu Milhan, ‘yar uwar Ummu Haram bintu Milhan. Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi da mahaifiyar tasa, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya masa tsawon rai ya kai ya rayu sama da shekara 100, kamar da Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin At-Tahdhib yake cewa inna Anasan asha 107 sinin. Anas ya rayu shekara 107, amma dai shi kansa ya ce akwai abin dubawa a cikin wannan magana. Musa As-Sumbulani yake cewa na je wajen Anas ɗan Malik radiyallahu anhu fa qultu anta akhiru man baqiya min ashabi rasulullah sallallahu alaihi ina ga dai a yanzu dai ba wani sahabi da ya saura. Qala, sai ce qad baqiya qaumun min al-a'rab. In kana magana waɗanda suka ga annabi suka yi imani da shi ne, akwai wasu a ƙauyuka. Fa amma min ashabihi fa ana akhiru man baqiya, amma dai cikin na kusa da shi gaskiya ni ne na ƙarshe, kusan duk kowa ya rasu ya bar shi. Anas dan Malik kenan, ya yi wa manzo Allah sama hidima shekara 10, bai taɓa yin wani abu manzo Allah ya ce masa me yasa kai ba, kuma bai taɓa ƙin yin abu manzo Allah ya ce masa me yasa ba kai ba, saboda karamcin annabi sama, saboda kuma biyayya ta Anas. Wannan ya nuna Anas bai taɓa yin sabo kenan a gaban manzo Allah sallallahu alaihi, don manzo Allah ba zai ga an yi sabo ya shiru ba, tare da cewa kuma ya fare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima tun yana yaro. Wannan hadisi a to mun gama da shi tun da mun faɗi tarjamas. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى قام شغا حديثي نأكو. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب عن خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ضمني إليه النبي صلى الله عليه وسلم وقال اللهم علمه الكتاب. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce dammani ilaihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya janyo ni jikinsa. Addammu shine ka ja abu ka haɗa shi da jikinka, wanda kuma wannan Larabawa suna yin haka saboda manufofi da yawa, daga ciki domin nuna kulawa ga wanda aka ja a jikin. Misali ko yaro ne ko babba ne, ka nuna masa cewa ina tare da kai, ina nuna kulawa zuwa gare ka, kuma wannan ya fi sa mutum ya karkato ya kallo ka ya fuskanci me kake cewa. Sannan kana yin haka domin nuna soyayya da ƙauna ga wanda ka ja a jikin na. Ad-dammu dammani ilaihi nabiyyu sallallahu alaihi sallama wa qala, sai manzo Allah ya ce Allahumma allimhu alkitaba, ya Allah ka sanar da wannan yaro ilimin alƙur'ani, ka sanar da shi alƙur'ani mai girma. To wanda Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a cikin Kitabul Ilm da ƙarin Allahumma allimhu ta'awil, kuma sa'an nan bayan nan ya kawo shi a cikin Kitabut Tauhid, kuma ya yi sharhinsa a can, shi yasa a nan bai tsananta sharhi ba shi Ibnu Hajar, Allah ya ji kansa da rahama. Amma asalin hadisin shine Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo shi, yake cewa حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن خالد عن عكرمة عن ابن عباس قال ضمني النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره, ya ce maza Allah ya haɗa ni da ƙirjinsa, ya sa ni a daidai ƙirjinsa. Wa qala, sai ya ce Allahumma allimhu al-hikmata, Allah ka koyar da yaron nan ilimi, ka sanar da shi hikima. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث وقال علمه الكتاب, الله كسند شي القرآن. To ya zo a cikin al-Mustadrak na Imam al-Hakim an-Naisaburi bi isnadihi an Ibn Abbas radiyallahu anhu wa sahahu al-Hakim wa wafaqahu adh-Dhahabi wal-Iraqi wal-Busiri wal-Albani alaihim jami'an rahmatullah, da lafazin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti Maimuna.
Wata ran manzo Allah sallama yana ɗakin Maimuna bintul Harith al-Hilaliya, wacce take ‘yar uwar mahaifiyar Abdullahi dan Abbas ce, Ummul Fadl bintul Harith. To manzo Allah sallama a ranar yana gidan Maimuna. To sai lokacin sallar dare, manzo Allah da ya tashi sai ya tarar da Abdullahi dan Abbas, ya ce fa wada'tu lahu wudu'an, sai na je na kai man ruwan alwala. Fa qalat lahu Maimuna, yana tashi sai Maimuna ta ce masa wada'a laka Abdullahi ibn al-Abbas wudu'an, ai yaro Abdullahi dan Abbas tuni ya kai maka ruwan alwala. Sai manzo Allah ya ji daɗi, to shine ya janyo shi ya haɗa shi da jikinsa ya ce Allahumma faqihu fid dini wa 'allimhu ta'wil, Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka koya masa fassara. Al-Busiri a cikin Ithaful Khiyara Al-Mahara bi Zawaidil Masanid al-Thamaniya al-Masanid al-Ashara ya rawaito daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuntu fi baiti Maimunata binti al-Harith fa wada'tu li Rasul sallama tahuran fa qala man wada'a hadha. Akwai ƙarin manzo Allah da ya tashi ya zo wajen alwala sai ya ce ah, waye kai min ruwan alwala ne? Sai faqalat Maimuna Abdullahi, sai ta ce Abdullahi ne. Faqala Allahumma faqihu fi ad-dini wa 'allimhu at-ta'wil. Al-Humaydi a cikin al-Jam'u bayna as-sahihain ya rawaito an Ubaidillah ibn Abi Yazid al-Makki an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ata al-khala, cewa manzo Allah sama yayi shirin zai dan gewaya dan biyan buƙata, zai je bayan gida. Fa wada'tu lahu wudu'an, sai na je na kai mai ruwan alwala. Falamma kharaja, da manzo Allah ya fito, qala sai ya ce man wada'a hadha, ma'ana sai da ma ya je ya amfani da ruwan ya fito, sai ya ce wane ne ajar ruwan nan? Fa ukhbira, sai aka bashi labari. To a nan sai Humaidi ya ce wa fi kitabi Muslim, shi yasa Iraki a cikin Alfiya da ya ce walaita izzadal Humaidi mayyaza, malamai suka ce a'a, zada wa mayyaza, akwai tamyizi a cikin aljam'u bayna sahihain, kamar yadda malamin mu Allah ya kara mai lafiya Sheikh Hudair ke cewa qad zulima al-Humaidi laqad mayyaz. A ruwayan Muslim Allahumma faqihuhu, wa fi kitab al-Bukhari Allahumma faqihuhu fi ad-din. Wa haka Abu Mas'ud qala Allahumma faqihuhu fi ad-din wa 'allimhu at-ta'wil wa lam ajidhu fil kitabaini. In kullu rawa 'allimhu at-ta'wil innan a haɗe yana cikin Mustadrak na Imam al-Hakim ko? To shi yasa kaga ashe kenan ziyadar da Humaidi yake a cikin aljam'u bayna sahihain yana mayyazewa. Magana Iraqi walaita izad al-Humaidi mayyaza ba laysat ala mahalliha, yana cikin abin da aka yi wa shi Imam al-Iraqi din ta'aqqubi. Can da yake cewa khuz ziyadatan ala sahihi istunasihatu aw min musannafin yukhas bi jam'ihi zuwa ƙarshe ne. To sai manzo Allah sama ya rungume Abdullahi dan Abbas ya ce Allahumma allimhu al-hikmata, a wata ruwayar ta Wuhaib ibn Khalid shi kuma Allahumma allimhu al-kitab. Kenan wannan yana al-hikmatun ita ce al-kitab din a nan. Imam al-Haythami a cikin Ghayatul Maqsid fi Zawaid al-Musnad ko Ghayatul Maqsad fi Zawaid al-Musnad daga Abdullahi dan Abbas ya ce annabi Rasul sallama wada'a yadahu ala katifi, mazala sai ya dora hannunsa akan kafadar Abdullahi dan Abbas, aw ala mankibi, ko dai akan allan kafaɗata ko akan kafaɗata. Shakka Sa'idun, marawaicin Sa'id yayi shakka, wa qala sai sun qala ya ce Allahumma faqihu fi ad-din wa 'allimhu at-ta'wil. In ji Haisami ya ce wa huwa fi sahihi khala qawlihi Allahumma allimhu at-ta'wil. Imam al-Iraqi Allah ya ji kansa da rahama a cikin Al-Mughni fi Haml al-Asfar fi al-Asfar فيما في تخريج ما في أحاديث ما في كتاب إحياء علوم الدين من الأخبار، تخريج أحاديث إحياء علوم الدين يعني المغني في حمل الأسفار عن حمل الأسفار في الأسفار، littafi mai kyau na Imam al-Iraqi Allah ya ji kansa rama, da ya kawo wannan hadisin a cikin yana cikin Ihya Ulumuddin, ya ce hadisu Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu at-ta'wil qalahu li Ibn Abbas rawahu al-Bukhari min hadith Ibn Abbas duna qawli wa 'allimhu at-ta'wil wa huwa bi hadhihi az-ziyada an Ahmad wa Ibn Hibban wal Hakim qala sahih al-isnad wallahu a'lam. To a nan Manzo Allah sallama ya ce da Abdullahi dan Abbas, Allahumma faqihuhu fid din, ko kuma a nan ruwayar Bukhari, Allahumma allimhu alkitab, Allah ka koyar da shi alqur'ani. Wannan ya nuna komai kusancinka da malamai, komai zage dantsanka zuwa makaranta, sai ka hada da addu'a. Kun ga dai Abdullahi dan Abbas dan gata ne, dan malamai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayansa ne, kuma yana auren gwaggwansa, kaga ta wani ɓangaren babansa ne. Gashi kewaye da malamai ta ko ina, amma manzo Allah duk da haka yana masa addu'a, Allahumma allimhu alkitab. A kuma wannan bambancin ruwayoyin Allahumma faqihu fi din ya nuna gaba ɗaya addinin yana cikin Alƙur'ani. Tunda idan Allah ya koyar da kai Ƙur'ani ka san shi, to ka san addini. Kuma wallahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da mutum ya sani a duniyan nan a bayan ka yake. Insha Allah ya zama professor a komai, in ya tashi zai koma zuwa ga Allah, ba zai koma da wannan professorship din ba, sai dai in yana da alaka da Qur'ani da Sunna. To in yana da alaka da Qur'ani da Sunna, in yayi aiki da su a duniya, to zai shiga kabari da su kuma zai tashi da su. Amma yayi professor a ilimin sanin ɗan adam, yayi professor a ilimin sanin dokoki, yayi professor a ilimin sanin tsarin mulki, yayi professor a ilimin sanin siyasa, yayi professor a ilimin yare, kowane irin yare ne, ko na larabci ne, ko larabci ne, wannan larabcin da ya a duniya in iya shi ba shi zai taimake shi don amsa tambayar kabari ba, sai dai in yayi amfani da shi wajen sanin addini. Ko me ya zama, in dai ba ƙur'ani Allah ya sanar da shi da sunna ba, to ba zai mutu da wannan abu. Shi yasa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an, inji Imam Shatibi. Kai da kake karanta alƙur'anin, kake girmama shi, kake ganin kimarsa, da an nuna maka mahaddacin ƙur'ani sai ka ji ya girmama a zuciyarka, sai ka ji inda ka saki jikinka sai ka ji ka ɗan gyara zama, saboda ga mahaddacin ƙur'ani a kusa da kai, domin mahaddacin ƙur'ani ya fi ƙarfin wasa. Ballantana kuma a ce maka har tafsiri ke a da, ban ce yanzu ba, a da a ƙasar Hausa duk ran da aka sa maka kujera ko aka ajiye maka buzu ka hau kai tafsiri, to fa ba daidai kake da ragowar mutane ba. Sunan kama daga ranar ya canja, malam wane mai tafsiri. Kuma wallahi jikokin kama sai an yabe su da wannan, ai jikan mai tafsiri ce, a to ai ba a da matsala. To yanzu ko sai ka fassare ƙur'anin gaba ɗaya, da za ka haɗa da attaura ma ina ruwan mutane da kai. Sai ka zo neman aiki, koyar da ƙur'anin ma fa za a yi a wurin aikin, amma ya ce ina qualification ɗinka. Wataƙila ka zo da qualification ɗin ma ka yi digiri, a ce to ai baka da teaching qualification, ai sai ka je ka yi education, sai ka je ka kawo postgraduate diploma in education ko professional diploma in education, saboda wai baka yi wannan ba. Ko fa kaddara Qur'ani ake koyarwa a wurin, sai a ce baka wai you are not qualified teacher. Alhali fa zaka iya karanta, saboda bature ya zo ya lalata mana tunani. Allah ya ji kan Sheikh Abdul Aziz bin Baz da Sheikh Muhammad bin Ibrahim, Allah ya gafarta musu ya ɗaukaka darajar su aljanna. Da aka buɗe jami'ar Islamiyya ta Madina shekaru sama da 50 baya ko kusa da haka, da aka tashi ɗaukan malamai ba wani zancen wai kai ne Dakta, kai ne profesa, kai ne waye, har wanda bai firamare, wanda Sheikhul Albani iyakarsa ko ya yi jiniya sakandare ne, amma aka ce taho, ba ma ɗan Saudiya ba ne, taho ka zauna a baka iƙama ka koyar da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi. Ba dai magana ce ta hadisi ba ka iya. Muhammad al-Amin Shanqiti da ya taho daga Mauritania ya zo Saudiya, ko kusa bai taho da wata shahada ba, wata ya gama makaranta, to ya makarantar ma karatun yayi, ba makarantar boko ya ta zamani ba. Aka ce zauna. Wa'annan su ne suka ilmantar da malaman da suka haskaka duniya, suka canja duniya daga duhun jahilci ta shiga cikin hasken ilimi. Karatun suka zo da shi.
Sheikh Atiya Salim malami ne gawurtacce hamshaki daga Misira, likita ne da ya zo Saudiya, amma ka ce taho jami'a ka koyar da addini tunda ai ka iya addini. Ina ma dai da har yanzu haka za a dinga girmama alƙur'anin, a girmama sanin alƙur'anin, a bibi masanan. Sama magana almajirai ana bara, tabbas bara tana cutar da mu, tana zubar da kiman mu, ya kuma kamata a yi gyara. Amma sai ka ga wai in za a yi gyaran su wa'annan ƙasƙantattu ne ba su isa a yi shirin gyaran da su ba, sai dai su jira a kawo musu gyaran. Bayan a kan idansu sun sha ganin maslahohi da yawa ana amfani da sunansu ana cutar su. Ina masanan? Ba muna da gwanaye ba wanda suka yi boko? Muna da an ɗauki su alarmomin mahaukata ne, ai ba mahaukata ba ne, nutsatsu ne. A je a zauna a sa su a cikin stakeholders, a ba su dama su faɗi yadda suke tunanin za a bunƙasa abin, to sai su faɗa saboda mahimmancin littafin. In ya so idan akwai wani abu na zamani wanda Allah bai sa tunaninsu ya riski wannan abun ba, kuma aka ga sanya abun akwai maslaha a ciki, to a rarrashe su mana a kawo abun a gani in ba su karɓa ba. Su da suka karanta alƙur'ani a ciki akwai fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. To nan manzo Allah sama sai masa addu'a, allimhul kitab. Kaga alkitab din kuma dai da hikima, alhikmatu kuma ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin duk inda ka kai ka haddace Qur'ani in baka san sunna ba, to ba za ka iya yin amfani da Qur'anin yadda ya kamata ba. Wa allimhu ta'wil, ka sanar da shi fassara, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Mustadrak da Ibn Hibban da sauransu, kamar yadda muka faɗa. At-ta'wil shine komawa asalin abin da zancen yake nufi. An fahimta? Saboda shi zance ai zubo shi ake, a wajen zubo shin kuma yadda ka san ana saƙa da kwarashi da ƙulu a ɗauko zaren da ya dace a sa, to haka ake magana. Idan za ka zubo zance, nemo kalmomi kake yi domin su yi wa manufar taka hidima, ko ba haka ba ne? To tawili shine fito da manufar. Wannan shine asali. Asali daga al'awwal ne. In an ce awwalahu bi ma'ana a'adahu ila awwalihi, ila mabda'ihi, ka mayar da abin zuwa ga farkonsa. Tunda dama farkon shin rubutun ne ko karatun ne ko magana ce a farko ko kuma a'a asalin fikirar ce a farko? Fikirar ce a farko ko? Misali, sanda ka ga yaro yana aikata wani abu, farko an kana kallonsa abin da ke zuwan maka zuciyarka shine ya kamata ya ci gaba da yi ko ya kamata ya daina, ko? To sai kuma ka ya za ka isa masa da saƙon ya ci gaba ko ya daina? Sai ka yi magana. Wannan kalmomin da ka faɗa su za su isar da wannan abin da ya fara ɗarsuwa a zuciyarka. To don haka ɗarsuwa abin ne a farko ko kalmomin ne a farko? Eh, ɗarsuwan abin ne a farko. To tawilin shine dawo da kalmomin su zama irin abin da ya ɗarsu a zuci. An gane? An gane tawili? Wannan ita ce asalin ma'anar ta'awil. Ana kuma cewa tawili ana nufin ganin abin da aka faɗa ko aka rubuta ƙuru-ƙuru. Misali, sai ka ce da yaro, idan ka ƙara wasa da ruwa sai na doke ka. To me tawilin abin? Shine wasa da ruwan ka doke shi. Shine tawilin abin. Ƙarara kenan a ga wannan magana ta faru. Shi yasa Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'wila. Wai su kafirai akwai abin da suke jira ne in ba su ga faruwa alkiyaman kirkiri. Kaga a nan ma ma'anar ta'wil huna shine faruwar alkiyamar. Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da aka ce idza shamsu kuwirat, to in aka ga takwirin shams din, idan aka ga inkidarul nujum din, wa idan nujumun kadarat, wa idza ɗin nan ranar da suka faru, to wannan faruwar tasu shine tawilin maganar. Yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu, a lokacin waɗanda suka ƙyale wannan umarnin min qablu ko qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftaru.
To kun ga tawili kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Sun ƙaryata abin da ba su kewaye da sanin sa ba, kuma tukunna afkuwar abin bata zo musu ba. Kaga at-ta'wil a nan bi ma'ana ish? Wuqu'ul amr, faruwar abin. Wannan ita ce ma'anar tawili ta biyu. Yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wil. Sai ce alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala, ga maganar da za mu game da tawilin wannan ayar, ma'ana game da tafsirin wannan ayar kenan ko? To kuma ana cewa tawili a ma'ana ta uku da ma'anar murguɗa zance da murguɗa zance da neman mafita. To shi kuma wannan kala biyu ne. Akwai wacce ta halatta, akwai wacce bata halatta ba. Wacce ta halatta shine idan ya zanto ba za a iya fassara zancen a yadda yake ba saboda wani dalili da bai saba wa shari'a ba kuma hankali zai iya ɗauka. Kamar yanzu misali in ce Shata yana cewa lafiya zaki Mamman baban Galadima ɗan Musa. Sai ce ka ji wani dan Allah wai zaki yake wa waƙa, kuma wai zakin sunansa Mamman. To a ina ake sawa zaki Mamman? Sai ka ce kai ba zaki irin na daji ake nufi ba, mutum ne mai ƙarfi irin zaki. To wai wannan tawili ne ko? To za mu karɓi wannan ko ba za mu karɓa ba? Saboda ai mun san Shata ba daji ya je yake wa zaki ba, mun ma san ma Mamman baban Galadima ɗin, kuma mun san dawa in mutum yayi ya zama hamshaki ana sifanta shi da zaki. To kaga wannan tawilin ya karɓu ko? Tawilin nan ya karɓu. To wanda kuma baya karɓuwa shine wanda babu siɗi ba saɗaɗa, ba abin da zai hana a ce kazan ake nufi. To don me yasa za mu ban ma'ana ta farko mu tafi ta biyu, alhali ta biyun ce ma sai an nemi an yi bayani? Kamar misali a zo a ce kamar misali sai in ce shi dai misali Shatan yana cewa in ka ce Hassan dan Allah bari sai ya ji kamar zagin sa kai. Ko Hassan sarkin dogarai, wai in ka ce masa dan Allah bari sai ya ji kamar zagin sa kai. Sai ka ce a ba haka Shata yake nufi ba, ai da ya ce sai ya ji kamar zagin sa kai, ai yana nufin sai ya ji kamar kuɗi ka bashi. Sai ce saboda me to? Zai ce a haba dan Allah, kuma a shiga wani dogon bayani. A'a to me wannan abin da Shata yake nufi kenan, abin da Bahaushe zai fahimta kenan, kuma hakan ne. To kaga kenan waccan ma'anar ta biyu me zai kawo ta? Hasali ma ba daidai bace, ma'anar farko ake nufi. To wannan shi ake kira at-ta'wilul fasid, shine wanda hankali ba zai ɗauka ba, ko ya saba wa shari'a, ko kuma a ka'idar yare ma yaushe zagi ya zama kuɗi. Dama ana faɗar zagi ana nufin kuɗi. Ta duka tawilin da na faɗa ya halatta a Ƙur'ani da sunna, amma banda na ƙarshen nan shine bai halatta ba, kuma ba shi manzon Allah yake nufi Allah ya koyar da Abdullahi dan Abbas ba. To a nan kuma ahli sunnati wal jama'a su suka fi kowa rabo a babi na tawili, domin su ne suka zaɓi ukun nan suka ce banda na hudun. Abin da ya shafi ibada shari'a kenan, da mu'amala shi ma shari'a kenan, da aƙida. Suka ce duk abin da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, to Allah yana nufin wannan abin ne, manzon Allah yana nufin wannan abin ne. Da haka idan baka fahimta ba matsalar ka ce, ka je ka nemo hanyar da ake bi a fahimci magana. Amma kakkace mu canja wa Allah da manzansa maganarsu saboda wai kai ran kwakwalwarka bata iya ganewa ba, wai sai kwakwalwarka ta gane tukunna sannan ne ya zama daidai. Amma wai in aka fassara shi da abin da kwakwalwarka take faɗa da matsala, sai mu ce a kamar wancan watakila shi ma yana so ya tsarkake mana Hassan sarkin dogarai ne, Allah ya ji kansa, shine ina ruwan mu. To wannan in dan uwanka ne ko mahaifinka ne sai ka je can, amma muka ba mu fahimci abin da Shata ya faɗa anan. Walillahi almasalul a'la. An fahimta? Sai aka zo aka ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wa'anda suka zo suka yi maka mubaya'a ya manzo Allah sama, ai Allah suka yi mubaya'a. To a nan a zahiri Allah suka yi mubaya'a ko manzo Allah suka yi mubaya'a? Eh, to kaga sai mun yi tawili a nan ko mu ce ai saboda Allah ne ya ce ai wa manzan Allah mubaya'a, don haka wanda ya yi wa manzan Allah mubaya'a da cewar Allah, ai kamar ya yi wa Allah ne. Kaga wannan tawilin karɓaɓɓe ne ko? Wannan ahlus sunna duka da kowa ya yarda da wannan. Yadullahi fawqa aydihim, da suka dora hannuwansu, wannan ya dora har aka gama dorawa gaba ɗaya, manzo Allah ya ce to ni ma ga na Usman na dora. To gaba ɗaya hannayen mutum 1400 nan, to a saman hannayen, ba wai kuma fa haka suka yi ta dorawa aka jera hannayen ba, wasu haka suke zato, a wannan ya zo ya dora ya tafi ne, wannan ya zo ya dora ya tafi ne. Da aka gama manzo Allah ya ce wa hadhihi Usman. To kuma gaba ɗayan su duk da suka gama ɗorawa, to Allah kuma ya ɗora nasa hannun akan nasu baki ɗaya. To mu sai muka fahimci haka, muka ce to shikenan ba komai, Allah ya ɗora hannun nasa akan nasu. Su kuma masu tawili irin wancan sai suka ce Allah fa bai ɗora ba. Sai muka ce ya Allah zai ce ya ɗora yadullahi fawqa aydihim? Sai ce kai ai ba hannu wannan ake nufi ba, a ana nufin ƙudura. Muka ce saboda me? Sai suka ce saboda in ka ce hannu to Allah yana da hannu kenan. Sai mu ce a to ai ya ce mana yana da shi. Sai suka ce a to in ka ce yana da shi yayi kama da mutane kenan. Mu a'a. Sai muka ce me yasa kuka ce kudura? Suka ce saboda ai hannu balarabe yana faɗin sa yana nufin iko. Ko ba haka ba ne ba? Yana nufin ƙarfi. Ga kurare nan a cikin Alƙur'ani ma daban-daban, gashi nan a cikin waƙoƙi na jahiliya da na bayan jahiliya ma, ko ba haka ba? Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu. Kaga min at-ta'yid asali daga al-yadu ne. Was samaa banaynaha bi aidin, ko zama bi quwwa kenan. Gashi nota nabi ma yana cewa wa kam li zalamil layli indiya min yadin, wa kam li zalamin layli indiya min yadin, ni so da yawa ma dare ma yana min rana, ma'ana min yadin yana da falala a kaina. To sai su ce ai falala Allah, kudura Allah, ikon Allah. Sai mu kuma muka ce au, yanzu dan Allah, dan an tabbatar da Allah hannu shikenan dole ya kama da mutum? Shi fa ya tabbatar da kansa, ya ce mana ma bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Tunda ya tabbatar da kansa mu tabbatar, a'a mu ba za mu tabbatar ba, in muka tabbatar mun kamanta shi da makhluqatu. Ya mu ce au, yanzu ka'idar shine in dai aka ce Allah yana da kaza to dole ya zama makhluqatu ba su da wannan abin, shine ya zama Allah. Sai su ce mu ce to kuma Allah yana da rayuwa ko ba shi da ita? Eh, yana da ita. Ko Allahu la ilaha illa huwa al-hayy wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Sai suka ce to ai rayuwa Allah daban. Sai muka ce to ku ce hannun ma daban mana. Ka ce hannun daban, kaga shike ka ce yadullahi, hannun Allah. In mai tambaya ya zo ya ce maka to ya hannun Allah, ya ce ba mu sani ba, amma dai mun san dai dole dai duk wani abu na Allah to irin na Allah ne kawai. Ko ba haka ba ne ba? Tunda ai ko mu a maganganunmu mun san hannun mutum daban da hannun agogo, ko ba haka ba? An ce wannan agogo hannunsa ba shi da kyau, ba za ka tuno hannu mai yan yatsu ba. Ai mun ce to shikenan, tunda ba mu taɓa zuwa mun ga Allah ba, balle mu gano yadda hannun nasa yake, kuma bai ga dama ya gaya mana yadda hannun nasa yake, to babban masa yadda yake mana. To kaga mu ba mu yadda da ayi tawili irin wannan ba. Haka zalika tawili na banza da wafi wanda zai zama akwai saba wa shari'a a ciki, kamar misali a wanda suke cewa washajaratul mal'unatu fil qur'an, abinda ake nufi da ashajaratul mal'una su ne Banu Umayya. An gane ko? Wama ja'alna ru'yata allati araynaka, haka ne ko? Haka ne ko? Wama ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil qur'an wa nukhawwifuhum, a cikin suratu Bani Isra'il ne ko suratul Isra. To sai suka ce ai al-shajaratul mal'una din tana nufin Banu Umayya. Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, suka ce baqara Aisha ake nufi. Kaga wannan tawili ne na banza da wofi. Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah Almisbahu fi zujaja, sai suka ce rana Fatima kenan, shi kuma Sayyidina Ali shine almisbah din. Wai azujatu ka anna kawkabun durriyin yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yukadu zaytuha yudhi yakadu zaytuha yudhi'u wala tamsashu nurun ala nur. Sai abin nan ina ne Hassan da Husaini la sharqiyyatin wala gharbiyya ne Hassan, Allahu alamu da yadda suka yi bayani. Kaga wannan tawili ne na ƙarya. Akwai kuma tawilin da ba za ka ce mai na ƙarya ba, amma ba daidai ba ne, saboda an samu saɓani, amma aka bi diddigi za ka ga ba yadda aka zaɓa ba ne. Kamar misali a wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, shine mala'ika Jibril ko zu mirratin fastawa, mala'ika Jibril kenan, wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana, mala'ika Jibril kenan, fatadalla fakana qaba qausaini aw adna, ya kace tsakaninsa da Ubangiji kenan. Fa auha ila abdihi ma auha, saboda wannan karinar. To wannan ba za ka ce wai ƙarya ba ne, saboda sun yi amfani da lugha da siyaki, amma magana gaskiya shine fakana qaba qausaini tsakaninsa da Jibril ne aw adna. To shikenan sai a koma maganar fa auha ila abdihi ma auha, wannan fa'un ce ta buɗe zance, an shiga wata magana. Amma nan in ka zo tafsiri ba ka ce wasu sun yi tawili sun ce kaza ƙarya suke ba, an kai haka kuma saboda za ka sha mamaki kaga akwai manyan malamai da suka tafi akan wannan ra'ayin. An gane? Akwai kuma tawilin da shi kuma ya ɗan fi wannan magata, wanda sai dai ka ce warrajih wallahu alam, magana mafi inganci kaza ake nufi. Kamar a ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, haske ya zo muku daga Allah. Sai suka ce hasken nan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To manzan Allah ne hasken? To mun dai san haske, gashi nan dai haske, mun san haske ko? Amma a yi tawilinsa da cewa manzan Allah sallama ne yana buƙatar bayani. Wasu suka ce qad ja'akum minallahi nurun, ana nufin addinin musulunci kenan. Kuma ni na fi ganin shi ya fi zama daidai, domin a kaucewa abin da masu cewa haske ne suke cewa. Suka ce ai nurun ɗin nan wannan ya nuna ashe manzon Allah sallallahu alaihi ma asalinsa ma haske ne, kamar yadda zaka ji ana rawaitowa a wata ruwaya maudu'iya cewa yana tauraruwa ne a gabas ya shekara kaza, wai ya zo ya shekara dubu kaza a kudu, ya shekara dubu kaza. Kaga wannan asali hadisi ne na ƙarya, to sai a haɗa shi da wannan, sai a ce ai nuga ma Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun. To kaga wannan tawili ne wanda yake ba'id. Warrajih wallahu alam shine in muka ce addinin musuluncin, to waye zo da addinin musuluncin? Ai annabi ne, kaga ya shigo ciki kenan ko? Haka ne ko? Wa kitabun mubin kuma kaga alqur'ani kenan. To Allahumma allimhu ta'wil, ya Allah ka koyar da shi fassara ta alqur'ani. Kuma tabbas Abdullahi dan Abbas ya zama gawurtacce hamshakin mai fassara alqur'ani mai girma. Sai mu duba isnadin. Qala haddathana Musa ibn Isma'il, Musa ibn Isma'il al-Manqari, Abu Salamata Tabuzaki da zal. Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki, ana ce masa at-Tabuzaki ne saboda danganta shi zuwa ga sana'arsa da yake. Shi kuma sana'ar at-Tabuzaka shine sana'ar siyar da kayan cikin kaji, kamar irin su kundu, sahanta, an gane? Kun san ana irin wannan sahanji. To wanda yake irin wannan sana'a shine at-Tabuzaki. To Musa bin Isma'il at-Tabuzaki ya Sheikhul Bukhari ne, kuma yana cikin masu bin almajiran tabi'ai. Ma'ana tabi'ai ne suka koyar da su waɗanda suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Malami ne wanda yake amintacce, thiƙa ne, Allah ya ji kansa da rahama, kuma yana ɗaya daga cikin mahaddata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Imam Zahabi ya naƙalto Daga Abbas Ad-Duri yake cewa katabna anhu 35 alf hadith. Mun rubuta hadisai 35,000, 35,000 a wajensa. Hadisan da ya rawaito daga Annabi sama. Ya rasu shekara ta 223. Musa bin Isma'il at-Tabuzaki. An Wahib ibn Khalid ibn Ajlan al-Bahili, Abu Bakr al-Basri radiyallahu rahimahullahu ta'ala, shi ma thiqa ne, ya rasu shekara ta 165. An Khalid bin Mihran al-Hazza, Khalid al-Hazza Abul Manazil al-Basri al-Qurashi maulahum al-Mujashi'i, Allah ya ji kansa da rama. An fi saninsa da Khalid al-Hazza. Abin da yasa ake ce masa mai shoemaker ne. Wasu kuma sun ce abin da yasa ake ce masa al-Hazza din ba shine mai yin takalman ba, a nan ne dai yake zama kusa da su. To kasancewar yana kusa da su sai aka danganta shi zuwa ga sana'arsu, kamar yadda Suyuti ya faɗa, Allah ya ji kansa da rama. An Ikrimatu Abu Abdullahi Maula ibn Abbas al-Barbari al-Hashimi maulahum, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. An masa sharri iri daban-daban, wanda daga ciki an masa sharrin ƙarya amma bai tabbata ba. Ana ɗaukar magana Abdullahi ɗan Umar da yake cewa la takzib alayya kama kana Ikrimatu yakzibu ala ibn Abbas. To in ya tabbata zuwa ga Abdullahi dan Umar din, abin da yake nufi da al-kadhib shine al-khata. An rawaito daga Sa'id ibn al-Musayyab, shi ma ya faɗi haka. To shi kuma akwai rikici tsakanin su. To kuma in akwai rikici tsakanin malam wane da malam wane, duk suna kan tafarki, to ba a ɗaukar sukan da malam wane ya malam wane a matsayin a ce shine makami da za a kafa hujja da shi. Sannan an jingina masa ra'ayin khawarij saboda Imran ibn Milhan ya sauka a gidansa, kuma har ya mutu ma a gidansa. To shi kuma ra'asun ne fil khawarij. To amma da yawa daga cikin malamai sun tsarkake shi daga fitinar ra'ayin khawarij. Mun yi tarjamarsa a karatun Muwatta. An ibn Abbas, shi Ikrima Maula ibn Abbas ya rasu shekara ta 104 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi, an kuma ce 107. An ibn Abbas shine Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf al-Qurashi Abul Abbas al-Hashimi radiyallahu anhu, sahib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An haife shi shekara ta uku ko ta huɗu kafin hijira. Ya girma, ya musulunta tun tare da mahaifinsa, sa'an nan kuma an yi hijira da shi, ya dawo Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kafin rasuwar manzo Allah sallama da 'yan shekaru, kuma ya rasu bayan Fathu Makka kenan. Sannan kuma ya rasu shekara ta 67 ko da 8 ko da 9 ko ta 70 bayan hijirar manzo Allah sama. Ya rasu a garin Ta'if, kuma a can aka binne shi. Har yanzu masallacinsa yana nan, masallacin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. A ƙarshe hadisin yana nuna mana manzo Allah da ya tashi roƙa masa ilimi, sai ya roƙa masa ilimin Alƙur'ani da kuma ilimin fassara Ƙur'anin. Fassara Ƙur'anin kuma mafi yawanta tana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka addini ba zai yiwu ba sai an yi riko da alkitabu was sunnatu. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.
Roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.